Allah Subhanahu wa Ta'ala ya rubuta mutuwa akan kowane mai rai. Babu wani ɗan adam wanda yake lumfashi face akwai lokacinsa wanda daga kansa kuma shikenan rayuwarsa ta ƙare, sai dai labari. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma: "Kullu nafsin za'iqatul maut", kowane rai mai ɗanɗanar ɗacin mutuwa ne. Domin wannan duniyar dama an tattara a cikinta ne domin jarrabawa. To muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu sa'a tafiya. Wani bawan Allah wanda yake lakcara ne, malami ne a jami'ar Ahmadu a Usman Dan Fodiyo da ke can jihar Sokoto, wanda ana siffanta shi da hazaƙa sosai wajen aiki, yana da ƙwazo. To Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya jarrabe shi da mutuwa a sakamakon hatsarin mota tare da matarsa da 'ya'yansa har da ƙannansu a kan hanyarsu daga jihar Zamfara zuwa jihar Katsina zuwa garin Dan Musa, a garin Musawa, domin yin gaisuwar wani kakansu da ya rasu. Bari mu karanta rahoton mu ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malamin jami'a da matarsa da 'ya'yansu biyu da kuma 'yan uwansu biyu sun rasu a Katsina. Allah yi wa haziƙin matashin malamin jami'a Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto a sashen koyon aikin jinya Tajuddin Salisu Musawa tare da iyalansa shidda rasuwa. Waɗanda suka rasu a sanadiyar hatsarin mota a daidai garin Maru na jihar Zamfara, a kan hanyarsu ta zuwa garin Musawa a jihar Katsina domin yin ta'aziyar kakansu Alhaji Dan Kawu Musawa da ya rasu jiya a Musawa. Akwai matarsa Zainab Abubakar Ummi da 'ya'yansu guda biyu, Muhammad Tajuddin da Abubakar Tajuddin, ɗan yayarsu Basiru Rabi'u da kuma Ɗayyaba Tanimu Kira. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton, majiyar Blink News Hausa, ba a faɗi lokacin da za a yi masu sallar jana'iza ba, saboda an tafi garin Maru da ke jihar Zamfara domin ɗauko gawarwakinsu domin yi musu sallar jana'iza a garin Musawa ta jihar Katsina. Allah ya ji kansu da rahama, amin.
Waye gari ya ce na waye gari na tattare na waina zan bar duniya. Ku saurara ku ci. Watakila matarka ta taba mutuwa, watakila babanka ya taba mutuwa, watakila ɗanka ya taba mutuwa, abokinka ya mutu, mahaifiyarka ta mutu, duk ba mutuwa aka yi ba. Baka san me ake cewa mutuwa ba. Ba ka sanin me ake cewa mutuwa sai sanda mala'ikan mutuwa ya zo aka ce kai ne za a zare ranka a wannan rana. Duk taɗin mutuwa labarin ta kawai kake ji, sai ran da aka zo aka ce kai za a ɗauka. Sai an zo lokacin da mala'iku sun fara tattaro ranka, ana tattaro ta, duk gabar da aka wuce ta mutu, an fara tattarowa daga kafafu. In an wuce gwiwa can ƙasa ya mutu, a iso cinai kafa ta gama mutuwa, a wo sama duk inda ran ya wuce wannan da ke ƙasa ya riga ya mutu, rabin ka akwai rai, rabi ya riga ya mutu. Sai lokacin da ran aka tattaro ta, ta wuce ƙirji, ta zo zuwa nan wurin makoshi, sai Allah ya ce wa mala'iku a dakata, ai kai mai kuɗi ne, ai kai mai mulki ne, ai kai matashi ne, ai kana da abokai, kana da dangi, kana da yan uwa, a dakata, a tsaida ran a makogoro, kar ta koma ciki, kar ta fito waje. Duk duniya in kana da gada a samu wanda zai iya dawo da ranka tashi, in ji Allah madaukin sarki. Kalla iza balagati taraqi.
كلا إذا بلغت التراقي.
Wakila.
وقيل من راق.
To amma ai shi ya san gaskiyar zancen.
وظن أنه الفراق.
Kafafun na takawa.
والتفت الساق بالساق.
Ina za a mai da shi?
إلى ربك يومئذ
Lil masaqo. Allah ya ce kalla aha iza balagati taraqi, idan rai ta zo a taraqi. Ina ne a taraqi? Makogoro nan, nan wajen wuya. Wakila marraq, a lokacin za a ce akwai wani mai ruƙuya, wani mai addu'a da zai yi addu'a ya tashi? Akwai wani likita da zai iya tada shi? Duk likitocin duniya in sun taru ba su iya tada kai. Ko suna iya tada kai? Ba su iyawa. Shugaban ƙasarmu na Najeriya, Umaru Musa Yar'adua, shugaban ƙasa, babban ƙasa kamar Najeriya, duk likitan da ake takama da shi ya zo ya yi iya ƙoƙarinsa, amma ana ji ana gani dole aka yi haƙuri ya koma zuwa ga Allah. To waye zai iya? Wakila marra. Yayin da ake nemo likita, ana a samo likita daga Germany, a samo likita daga Faransa, a samo likita daga Ingila, a samo daga America. Kai, wa zanna annahu al-firaq, shi kan ya tabbatar da cewa zai bar duniya a ranar. Zanna anan ba wai zato bane. Wa zanna annahu al-firaq wa aiqana annahu al-firaq, shi ya riga ya tabbatar cewa yau ranar barin duniya ce. Wal taffati saqu bisaq, maƙyangyama ta lauye da ƙwabri, ya lauye da ƙwabri a wannan lokaci. Malaman tafsiri suka ce ijtama'a alaihi amrani, wasu manyan abubuwa guda biyu suka haɗu a kan shi. Wasu abubuwa ne guda biyu. Abin da suka haɗu da shi shine idbarun anid duniya wa iqbalun alal akhirah. Al'amrul azim bil amril azim. Gashi zai bar duniya.
To ‘yan uwa musulmi, ire-iren waɗannan rahotanni waɗanda muke ji suna faruwa a wannan duniyar.
Ya kamata su zame mana izina, mu san cewa duniya ba wajen zama ba ce. Babban abin da yake damuna, yake tayar min da hankali a wannan duniyar shine, za ka ga duk da irin waɗannan mace-mace da ake, mutane kai ka ce wannan mutuwar da ake sabunta musu tasu rayuwa ake da ajalin waɗancan. Sai ka ga mutane sun ƙara rafkana. Kaga yanzu nan za a ɗauki mutum da hannunmu, mutum ya mutu, za mu masa wanka, mu masa likafani, mu je mu binne a makabarta. Amma kuma a ranar za ka ga abubuwan da ake na gafala da san duniya da abubuwan da ake na zunubi ba a fasa ba. Wajibi ne mutane su tuna cewa wata rana in ka binne wani yau, to fa gobe kai za a binne. Wannan duniyar kafin ka rayu akan doranta, mutane da yawa sun rayu akan doranta, sun riƙe makamai kamar yadda kuka riƙe, sun auri mataye, sun haifi 'ya'yaye, sun sa kaya, sun shiga gidaje, sun ci, sun sha, kuma sun ji labarin mutuwar wasu, sun ba da labarin mutuwar wasu, kamar yadda ku ɗin a yau kuke ba da labarin mutuwar wasu kuma kuna jin labarin mutuwar wasu. To haka ɗin wata rana za a zo a ce an ɗauke ku, kun bar wannan duniyar. Amma abin takaici, sai ka ga mutum kullum yana ƙara bararrajewa. Irin laifukan da mutane suke a yanzu, kai ka ce in an mutu ɗin an gama, babu wani abu da zai biyo ba. To inda a ce mutuwan ne kaɗai kamar yadda mutane suke zato, to ai abin da sauƙi. To fa bayan mutuwa akwai hisabi. Ubangiji Subhanahu wataala zai tashi bayi gaba ɗaya, ya tsayar da su a gabansa domin ya saka musu da abin da suka aikata. Ba zan taɓa mantawa da wani abin mamaki da na gani ba a game da mutuwar fuji'a. Akwai wani ɗan siyasa da Allah Subhanahu wataala ya masa rasuwa. To an je makabarta, ana cikin jana'izarsa. Kun san dai al'adance in an je makabarta akwai wasu bidiyo'i da ake na makabarta. To akwai wani saurayi da shi aka kai wannan mamaci aka binne. To bayan an saka wannan mamaci a cikin kabari, ana tsaya ana irin abubuwan da suke na al'adu, waɗanda da yawa irin waɗannan abubuwan Musulunci bai zo da su ba. Abinda sunna ta tabbatar kawai, in an samu mace a kabari, a ce "Allahumma ighfir lahu warhamhu wa thabbithu inda su'al." To kamar shi wannan matashi ya kagu, ya kagu sosai da sosai, ya gaji, sai ke cewa da wasu mutane da ke kusa da shi, "Mu duk an ɓata mana lokaci, muna da uzuri, an zo an zaunar da mu a nan." Eh, ma'ana yana so ya tafi ne uzurinsa na duniya. Abin mamaki, yayi wannan maganar, abin ya faru ne da safe. To shi ma kuma zuwa dare, da daddare Allah Subhanahu wata'ala ya masa rasuwa. Allah Ubangiji ya masa rasuwa. Washe gari aka dawo da shi aka binne shi a kusa da kabarin wancan mamaci wanda yake faɗi a cikin jana'izar sa a sauri a tafi. To ne ita ce rayuwar duniya, bai kamata a ce mun ruɗu da ita ba. Rayuwa ce wacce take bata da tabbas. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya ba mu sa'a tafiya.
Mu tuna fa cewa ita a rayuwa duniya ba tabbas. Yaron da ya zama maraya a yau, babansa ya rasu shekaran jiya, mai yiwa baban bai ma tuna mutuwa ba a rayuwa. Mutane da dama, ita fa tsakanin rayuwa da mutuwa kyaftawan ido ne kawai. Yanzu ka ga an maka wani ya rasu, wani abu ma kawai sai ka ɗauka fa wallahi kamar ba da gaske ba ne. Sai ka ɗauka fa wani fa in na je fa zan gan shi, kuma wallahi ba za ka gan shi ba. Wata mutuwa sai ka ce wane, kai ta tunanin moments da kai spending tare da shi, yanzu wane. Wani ma sai ka tuna ga last text message da ya maka. To yadda ta zo masa babu zata fa haka za ta zo maka. Ita kuma rayuwa yadda kai wani haka ake maka. Wajibi mu duba wannan. Mutuwa wa'azi ne. Iyayenmu sun rasu, wani wuri ‘ya'ya sun rasu, wani wuri yayu sun rasu, wani wuri kanne sun rasu, makwabta sun rasu, makwabta a gida da a masallaci da a ofis da a kasuwa. To mutuwan nan wa'azi ne. Wata ran fa za ta zo gare ka, za ta zo gare, za ta zo gare shi. Za ka nemo a ci, za ka nemo a sha, za ka biya kuɗin makaranta, za ka ba da wajen zama, za ka biya kuɗin makaranta, za ka biya kuɗin magani, za ka kai su asibiti. To idan fa kai baka jin daɗin duniyar, amma samuwarka duk kuncin da kake ciki wasu kuma shine jin daɗin nasu. Ran da ku aka ce babu kai, to asirin su ya tono. Shine akthiru dhikra hazimil lazzat. Annabi yake cewa wa ma zakarahu abdun fi dhiqin illa wasa'ahu alai. Annabi ya ce duk wanda ya ji duniya ta masa kunci, ya shiga damuwa na talauci ko abin da ya kama da wannan, annabi ya ce in ka tuna mutuwa ka gane fa cewa nan duniyar ma fitar za a je a sa ka a rami abun ne, sai ka ji kuncin ya tafi. Dan ka tuna me? Ka tuna kuncin rami da tambayar kabari da filin kiyama. Yace wa ma zakarahu fi sa'atin illa dayyaqahu alai. Babu wanda zai tuna kuma mutuwa yana cikin wadata face sai ya ji kuma duniyar ta yi me? Ta yi kunci gare shi. Ita mutuwa tana check and balance ne. In duniyar ta yi daɗi, mutuwa sai da ga maka fa daɗin nan ba dindindin ba ne ba, akwai ran da zaka bar duniyar ma. In ta yi kunci fa, mutuwa da ce ai no condition is permanent, ita ma duniyar zaka bar ta ai. To sai ka ji abin yayi sauƙi.
To ita tsarin mutuwa kenan, duk minti ɗaya biyu ka tuna ta. Tunatan kuma shine mu ɗauki mataki, mataki kuma shine mu kula da marayun wasu, mu zama mu ne iyayensu. Idan muka yi wannan, to idan muna raye ko bayan mutuwar mu, Allah ta'ala zai kawo masu kulawa da mu da kuma marayun da muka bari a baya. Wanda ita ce rayuwa ta imani.